من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, muna godiya a gare shi wanda cikin ikonsa da ganin damarsa ya ba mu ikon haɗuwa a wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci da yake a nan wannan babban makaranta tamu ta Darul Hadith a ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa kuma malaminmu kuma aboki Sheikh Malam Isa Abubakar, wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin wannan zaman namu da wannan haɗuwar tamu. Abin da yake na daidai Ubangiji ta'ala Allah ya ba mu ikon faɗarsa, abin da yake na kuskure ko tuntuɓen harshe muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu kuma Allah ya kare mu. To a yau dai muna ranar Asabar wadda ta yi daidai da 28 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala nan da 'yan kwanaki kaɗan da ba su wuce ɗaya zuwa biyu ba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai kuma shiga watan Ramadan, wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya kawo mana shi cikin ƙoshin lafiya da aminci da imani, kuma Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon azumtarsa da kuma ibadodi da aka yi umarni na fadilloli da na filfili a cikinsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko, wanda kuma ya yi daidai da 9 ga watan Maris, wanda ta yi daidai da wato miladiya 2024. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya mana jagora. To abin da za mu tunatar da kawunan mu da shi a wannan wurin wato shine irin hanyoyi da musulmi zai kama a duk lokacin da ya tsinci kansa a cikin wata jarabawa ta rayuwa, abubuwan da mutum zai riƙa da hanyoyin da mutum zai bi Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi mafita a cikin kowane irin kalar al'amari ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarabe shi da shi. To ba don komai ba, duba da irin waɗannan lokuta da muke ciki, waɗanda bala'o'i da musibobi da jarabobi ta kowane ɓangarori wato sun yi yawa kuma sun yaɗu a cikin al'umma, wanda wannan kuma a duk lokacin da musulmi wato ya tsinci kansa a cikin wani al'amari na wata kalar jarabawa, kowace irin kala ce, to akwai abubuwa da ake da buƙata musulmi ya mai da hankali a kansu, kuma ya tsaya ya yi nazari a kan waɗannan abubuwan ta yadda insha Allahu tabaraka wa ta'ala zai fahimci abubuwa da yawa, sai ya yi riƙo da sabab, Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya bashi mafita. So da yawa matsaloli da muke gani muna cikinsu na rayuwa, to yadda za mu yi mu samu mafita daga waɗannan matsalolin Galibi irin waɗannan hanyoyin ne ba mu sani ba, ko kuma a'a mun sani, mu tsaya mu mayar da hankali mu riƙe waɗannan hanyoyin riƙo na gaskiya. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ba mu mafita, to kuma sai ya kasance ba mu tsaya mun riƙe waɗannan hanyoyin ba da waɗannan dalilan, shi ma sai kaga an daɗe cikin matsaloli. In an ce jarabawa a rayuwar duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddarci halittar ɗan adam kuma ya ƙaddarci ma ɗan adam jarabawa. Zaman duniyar ma gaba ɗayansa duka, tun daga farkonsa har ƙarshensa, duka duniyar gida ce ta jarabawa. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu, ya kuma ƙaddarci zamanmu a wannan rayuwa ta wannan duniya ba don komai ba, wato sai don ya jarabe mu. Wanda Ubangiji ta'ala yana faɗa a farkon suratul insan, ba'da al-basmala, hal ata 'alal insani hinun min ad-dahr.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Inna hadayna.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Idan muka duba a farkon wannan sura, za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya karantar da mu cewa ɗan adam akwai wani lokaci, wani zamani wanda an kai wanda shi ɗan adam kin babu shi. Babu shi, Ubangiji subhanahu wata'ala bai samar da shi ba, wanda kuma Ubangiji ta'ala ya ƙaddarci halittarsa da kuma samar da shi a bisa doron wannan duniya. Ai lokacin da babanmu Annabi Adam, wanda gaba ɗayan mu mutane wato ‘ya'yansa ne, ai lokacin da shi kansa Ubangiji subhanahu wata'ala bai halicce shi ba. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ubangiji ta'ala ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu sami'an basira. Wanda idan muka duba a cikin waɗannan ayoyin, za mu ga cewa ashe ɗan adam Allah maɗaukin sarki ya halicce shi, kuma Ubangiji ta'ala ya ce wato za ya jarabe shi. Allah maɗaukin sarki ya bayyanar mana da cewa za ya jarabe mu. To menene ake da buƙata ga musulmi? Shine kowace irin kalar jarabawa Ubangiji ta'ala ya jarabe mu da ita, to mutum ya san hanyoyin da zai bi ya samu mafita a cikin kalar wannan jarabawa. Domin ita jarabawa, kamar yadda malamai suke faɗa, kamar matsayin rashin lafiya ne. Yadda muka san mutum in baya da lafiya, Allah ya jarabe shi da wani kalar ciwo ko wani kalar cuta, to zaka ga kalar cutar nan da kalar maganinta daban. To kuma in muka ɗauka a rayuwarmu ta duniya, in muka yi kwatamcin jarabawa da rashin lafiya, to zaka ga kuma kowa da kalar rashin lafiyarsa daban, ashe haka ko kalar maganinsa daban. Misali, wani sai kaga Allah ya jarabe shi da ciwon kai, to wani kuma zaka ga Allah ya jarabe shi da ciwon ciki. Kaga maganin ciwon kai ba ɗaya yake ba da maganin ciwon ciki. Maganin ciwon matsalar kaza ba ɗaya yake ba da maganin matsalar kaza. To haka ne mu duka gaba ɗaya kowa da irin kalar jarabawa shi. Abinda ni Allah ta'ala ya jarabe ni da shi ba lalle ba ne ya zan shine kuma irin kalar jarabawa da aran mu yake cikin ta. Abinda aran mu yake cikin sa ba daidai ba ne ya zan nan da kuke zamne gaba ɗaya ya kasance kuma irin kalar jarabawa ku da ta wani ya kasance iri ɗaya ne, kowa da irin kalar matsalar shi. To tunda kowa kalar matsalar sa daban, ashe kuma kowa kalar maganin sa daban. To nan ne yanzu ta yadda mutum zai iya fahimtar menene matsala ta. To shine aiki fa sai mutum ya koma a ƙarƙashin tsari na shari'a, a ƙarƙashin tsari na addinin musulunci, Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a nan ne zai samu mafitar kalan matsalarsa, a nan ne zai samu wato maganin kalar ciyansa, bi iznillahi subhanahu wa ta'ala sai ya samu waraka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu cewa Ubangiji ta'ala bai sabkar da wata cuta ba face sai da Allah madaukin sarki ya saukar da maganinta. Wanda ya san maganin ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To ashe idan muka yi kwatanci da wannan hadisi, ashe matsaloli da al'umma muke fama da waɗannan matsalolin, jarabobi da muke fama da su, masibobi da muke fama da su, ashe mafita da magani da waraka ashe yana nan a cikin tsari na addinin musulunci. Waɗanda suka sani daga cikinmu sun sani, waɗanda kuma ba su sani ba ba su sani ba. Da shi kuma ƙa'ida kullum ta addini, musulmi duk abin da baka sani ba, idan kana son zaman lafiyarka da kwanciyar hankalinka, to sai ka yi ƙoƙari ka san wannan abun, ko ba komai sai ka samu natsuwa da mafita a cikin al'amuranka na rayuwarka. To ashe tunda kowace kalar cuta akwai kalar maganinta, yanzu mu duka ashe kowa zai yi nazari, ni wace irin kalar matsala ce nake fama da ita? To sai in koma a cikin tsari na addinin musulunci, to kuma sai in bincika, to kuma wace irin kalar mafita ce aka bani a addini wadda zai yi riko da ita, sai ta zan sabab Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya bani mafita a cikin wannan matsalar da nake fama da ita. To kowa da yake a cikin mu, wato a matsayin mu na musulmi, ko musulmin nan namiji ne shi, ko musulma ce, ko musulma mace ce ita, to abin da kowannen mu zai yi kenan. Za mu tsaya mu kwantar da hankalinmu, mu ga menene yake damun mu. To abin nan da yake damun mu, mafita tana cikin Alƙur'ani, Allah madaukin sarki ya bayyanar da ita a bayyane, kuma mafita tana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya bayyanar da wannan mafitar ita ma a bayyane. Domin shi Alƙur'ani waraka ce daga kowace irin kalar cuta. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wa nunazzilu minal qur'ani
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mun saukar a cikin Alƙur'ani, mun saukar da abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga muminai. Ashe Alƙur'ani gaba ɗayansa, da malamai suka zo bayani akan wannan aya, suka ce Alƙur'ani gaba ɗayansa waraka ne daga kowace irin kalar cuta. Wannan kalar cutar aba ce mai alaƙa da cuta ce wadda take nafsiya ko ruhiyya ko udwiyya, da sarwan kalolin cututtuka, kawar matsaloli masu alaƙa da rayuwa. Zaki iya zauna wani abu ya ta damun ki ga rayuwarki, wannan abin baƙin ciki ne, wannan abin damuwa ce, wannan abin wani yanayi ne kika shiga na rayuwa, kya rasa yadda zaki, kya kasa jin daɗin rayuwarki a zamanki na duniya. Waɗansu lokuta matsaloli in suka yi miki yawa, sai ki ji ma ina ma inda ma ko ba a haife ki ba ma cikin wanga yanayi da kike ciki. To a matsayinki na musulma bai kamata kina zama kina wannan tunanin nan ba, ki gaggauta ki je ki samu mafita, tana nan, Allah maɗaukin sarki ya bayyanar da ita tun kafin ya halicce ki. Babu wata musiba da za ta samun ɗan adam, wannan musiba ta samu ne a cikin sararin samaniya ko a cikin ƙasa ko kuma gare mu kawunan mu ‘yan adam, face Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta wannan abun, lokacinsa kawai da ya zo kuma abin zai tabbata la mahalata. Kawai abin da ake buƙata ga musulmi to shine yayi riko da sabab. Allah maɗaukin sarki ya sanya asbab a cikin komai. To duk abin da mutum bai san hanyar da zai bi bai samu mafita, to nan ne fa mutum zai daɗe cikin larura, nan ne fa mutum zai daɗe cikin wahala. Mun sha faɗa ba so ɗaya ba so biyu ba, muna cewa kalar wasu matsaloli da muke ciki, to wata matsala fa gaskiya in dai a hakan ne mutum zaka ɗauke ta, ka tafi da ita a hakan nan, to gaskiya mutum ko zai mutu cikin ta. Saboda me? Duk hanyar da mutum zai bi ya samu mafita a wajen Ubangiji bai sani ba. Hanyar da mutum zai bi ya samu sauƙin al'amuransa na rayuwa bai kama su ba. To kaga ko babu radda mutum zai samu mafita a cikin wannan al'amari. Wa kullu man akhta at-tariqa dalla wala yanalu al-maqsuda qalla aw jalla. Duk wanda ya kuskure mu hanya ya ɓace. Mutum ne misali a ce zai yi gabas sai ya yamma.
Kuma ya tafi kenan, ya tafi, ya tafi, baya da niyyar dawowa. Kaga ashe ba da zai cimma abin da yake so ya samu a gabas. To haka ne yanayin al'amurra na rayuwa wato muke tafiyar da su ko suke tafiya a gare mu. Duka komai Allah madaukin sarki ya riga ya tsara shi, kuma Allah madaukin sarki ya bayyanar da shi tun kafin wato a halicce mu. To muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya ba mu mafita a cikin al'amuran mu na rayuwar mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah madaukin sarki kuma ya tabbatar mana da sauƙi a cikin kowane kalar al'amari da muke a cikinsa. ‘Yan uwa, shi in an ce jarabawa abu ce wadda take sunna ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Hayya ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tsara ta tun daga magabata da suka gabace mu, har kuma mu yanzu da muke rayuwa a waɗannan lokutan, har kuma waɗanda za su zo wato bayan mu. Jarabawa ba tana nuna dan Allah Maɗaukakin sarki ya jarabi mutum a ce baya son shi ba, a'a, matsayin ma mutum na musulmi, jarabawa soyayya ce daga Allah. Domin duk waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi so a doron duniya, to za ka ga kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fi jarabar su kuma da abubuwa na jarabobi masu wahala, masu tsanani wato a cikin al'amura na rayukansu. Yanzu misali in muka ɗauka, babu ‘yan gata a wajen Ubangiji, babu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi so da kowa, domin su zaɓi ne ma, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tantance cikin hikimarsa da ikonsa sai ya zaɓa a ce wannan annabi ne ko a ce wannan manzo ne. To duk a duniya kuma babu waɗanda suke ganin tsananin jarabawa kamar annabawa da manzannin Allah. Ashe wannan karatu ne, ashe wannan darasi ne, mu fahimci cewa ashe ita jarabawa ba Allah in baya son bawa ba ne yake jaraba shi. Kina nan cikin matsaloli iri-iri na rayuwa, ki shiga wannan, ki fita wannan, wata matsala ma sai mutum ya shiga kamar yana ganin ma an riga an zo ƙarshe, to kuma sai kaga wadda za ta zo kuma bayan wadda yake ciki, kuma sai kaga kuma ta mafi waccan wadda ya fita tsanani. Mutum bai sani ba sai ta ganin kai shi dai gaskiya, amma ko da ke ba da yawa mutane suna faɗar haka, sai ga mutum ya ga kamar shi Allah baya son sani, na kasa yadda zai in samu mafita a cikin al'amari kaza, na kasa yadda zai in samu abu kaza cikin al'amari kaza, abu kaza ni kamar dai ni kaɗai ne Allah yake yi mashi. To kaga wannan duka rashin fahimtar addini ne, wannan rashin fahimtar irin sunna ta Ubangiji ce game da halittunsa, shi yake sa zaka ga mutum ya zo yana tunane-tunane, yana faɗar irin waɗannan magunguna, wanda muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga dukkanin abin da za mu zo mu aikata wanda zai janyo mana hushin Ubangiji mu subhanahu wata'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar mana hadisi akan cewa waɗanda suka fi kowa tsananin jarabawa su ne annabawa. Ashaddul bala al-anbiya thumma al-amsal fal-amsal. Waɗanda suka fi kowa tsananin ganin bala'o'i da jarabobi wato su ne annabawan Allah. To sannan kwatamci zuwa kwatamci gwargwadon imanin mutum, gwargwadon kuma iri yadda Allah Maɗaukakin sarki wato yake jaraba shi. Ashe a matsayin mu na mutane mu'minai masu imani, ba mu san cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana jaraban mu ne wato dan saboda abubuwa da yawa. Akwai hanyoyi da yawa da Allah Maɗaukakin sarki yake jaraban mutum. To irin waɗannan su ne za mu yi takaitaccen bayani akan su, waɗanda ya kamata in muka tsinci kanmu a cikin wani hali to mu kwantar da hankali mu auna, shin wai jarabawan nan cikin ɓangare kaza ne take ko kuma a'a ba ta daga cikin wannan ɓangaren, tana cikin wannan ɓangare. To kowane ɓangare muka tsinci kanmu, to a ɓangaren nan kuma akwai mafitar da aka karantar da mu a addini wadda za mu kama. Yanzu misali kaga akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki yake jaraba ba dan komai ba, wato dan a bambance, a tantance tsakankanin musulmi muminai da ake nan ana da'awar imani. To wani abu in ba Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar da bala'i ba, ko in ba Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar da jarabawa ba a cikin hikima ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala, to ba za a gane wani munafiki ba ne sai in bala'i ya sabko, ba za a gane wane maƙaryaci ba ne sai in akwai musiba, ba za a gane wance da gaske ne take a cikin imaninta ta Allah ce, ba za a gane wance munafika bace, ba za a gane wance kaza bace, wato sai in akwai jarabawa ake tantance mutane, sannan a gane na ƙwari, sannan a gane lala. Ubangiji subhanahu wataala yana faɗa a cikin farkon wato suratul Ankabut, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahsiban nas.
ألف لام ميم. أحسب الناس
Subhanahu wa ta'ala yana faɗa a farko wannan sura, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim. Waɗannan haruffan guda uku da alifun da lamun da mimun, malamai ƙarshen abin da ake tsayawa a kai ta fuskar tafsirin su da gano ma'anonin abin da suka kumsa, to akan bar mu Ubangiji Subhanahu wa ta'ala sani akan abin da waɗannan haruffa suka kumsa, alif da lam da mim. Ƙarshe sai a ce Allahu a'lam bi muradihi bidhalik. Allah madaukin sarki shi kaɗai ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Ubangiji ta'ala ya ce a hasiban nasu, shin mutane suna tsammani kamar ni da ku gaba ɗaya, shin muna tsammanin ayyuturaku? Ubangiji ta'ala ya ce a ƙale su, an yi turaku, a bar su. Shin mutane suna tsammanin a bar su haka kawai? Ay yaqulu amanna, dan sun ce sun yi imani, wahum la yuftanun, ba za a jarabe su ba. Madalla. Yanzu kawai a matsayina na musulmi, tunda na yarda da Allah, na gaskata Allah, na yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma da gaske nake yi. A matsayinki na musulma mai imani, kya yarda da Allah, kya yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma da gaske kike yi. To shikenan, dan mun ce mun yarda da Allah, mun yi imani da Allah, mun gaskata, to shikenan Ubangiji ta Allah ce kawai shikenan sai a bar mu haka, ba za a jarabe mu ba, tunda mun zanna Allah ba za a jarabe mu ba. A'a, ai na Allah shine Allah yake jaraba. In ka yarda da Allah, to sannan ne ku zaki ta ganin jarabobi daga Allah, wanda za mu ga wasu daga cikin hikimomi waɗanda aka bayyanar a Qur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato na Ubangiji ta fuskar jarabar bayinsa. Sai Allah ce walaqad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarabi waɗanda suka zo kafin zuwansu, al'ummomi da suka gabace mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarabe su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyanar da waɗanda suke masu gaskiya a cikin imaninsu, kuma Ubangiji ta'ala ya bayyanar da waɗanda suke maƙaryata a cikin imaninsu. Dama Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya halicce mu, ya san abin da yake cikin zuciyar kowa. To amma jarabawa, idan Ubangiji ta'ala ya jarabi bayu, to wannan jarabawar take sawar wato sai a bambance, a gane wance da gaske take a cikin imaninta, saboda ai ga wani abu nan da Ubangiji ta'ala ya jarabe ta da shi, ta yi tsaye tsayin daka, ta mai da al'amarinta ga Ubangiji. Wane abu kaza da Ubangiji ta'ala ya jarabe shi da shi, ya yi tsaye tsayin daka game da wannan jarabawar da Allah maɗaukin sarki ya masa, ya mai da al'amarinsa ga Ubangiji. Domin a cikin jarabawa sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi kawai yake tabbatuwa. Shine duk ire-ire waɗannan abubuwa su ne za mu gani irin hanyoyin da za mu bi mu sami tabbatuwa a cikin jarabobin da Allah Maɗaukakin sarki yake mana, ko mu samu mafita a cikin kalolin jarabobin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake mana. Ashe muka ɗauki wannan gabar, za mu gane cewa ashe wata jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki yake mana, ashe yana jaraban mu ne don a bambamce mu, a gane muminan ƙwarai, a gane waɗanda an maƙaryata a cikin imaninsu, a gane masu gaskiya, a gane waɗanda ba su da gaskiya a cikin imaninsu. To kuma in muka ɗauka har yanzu a nan, walaƙad fatanna alladhina min qablihim, wannan shi ma wani gata ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kasance mu ne al'ummar da muka zo ƙarshe. To kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya fifita mu akan kuma al'ummomin da kuma wato suka gabace mu, kamar da Ubangiji ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ubangiji ta'ala ya ce ku kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, wato ku kam ku ne kun kasance fiyayyen al'umma, fiyayyen al'umma wadda aka fitar daga cikin mutane. Mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Mun kasance fiyayyar al'umma daga cikin al'ummomi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki duka ya fitar daga cikin wato bani Adam. An kawo wasu abubuwa ga sunan ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To daga ciki diba duk al'ummomi sai da suka gabata, duk wani abin da wata al'umma ta yi, wannan abin da ta aikata Allah Maɗaukakin sarki ya jarabe ta akan abu kaza. Mu yanzu ta riga ta gabace mu kuma an ba mu labari akan wannan abu. Wata al'umma da ta yi wani abu, misali a ce na zunubi ko na saɓon Allah ko na kafirci ko shirka ko abin da ya kama da haka, abin da suka yi Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu abu kaza ta fuskar azaba. Watan al'umma ta gabace mu kuma an bayyanar muna da abin da ta yi da kuma abin da Allah ya mata. To inna alkhairi ne shi ma haka, abin da wannan al'ummar ta yi na alheri da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata, irin wanda ake yi tun daga nan duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana muna da alkhairin ta kuma ya bayyanar muna da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saka mata na alkhairi. Yanzu ɗungurungum idan wannan al'umma, idan muka ɗauko wannan, ai za mu tabbatar da cewa wani irin gata ne da wani irin so wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar ma wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yanzu ka wani misali a ce kai ne ko misali kamar a ce ke ce, aba kaza za a jarabe ki da aba kaza. Yanzu misali kafin a jarabe ki sai aka zo aka faɗa miki, to wance fa ki haƙuri akan aba kaza, aba kaza lokaci kaza muna son mu yi kaza, amma kada ki damu, abin nan da yasa muke so mu yi aba kaza saboda kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, shi yasa ake so a yi miki aba kaza. Yanzu dan Allah wanda aka yi ma haka, kamar hanyoyin da ma za a tabbatar da shi cikin iko Allah ya samu natsuwa ya ci wannan jarabawar da ake so a jarabe shi, an bayyanar masa a bayyane ko ba a bayyanar masa ba? Kun ga an bayyanar masa. To haka ne mu matsayin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama muke. Duk abin da zaka ga Allah madaukin sarki ya jarabe mu da shi, to zaka ga wannan abin kuma Ubangiji subhanahu wataala kakin jaraba wannan, Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya bayyanar da cewa za ya jarabe mu da wannan. Yanzu misali muka ɗauka ayoyi da suke cikin suratul Baqara, aya ta 155 zuwa aya ta 157, Ubangiji ta'ala ya tana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر المؤمنين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك الذين عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ulaika alaihim salawatu. Masha Allah, ulaika alaihim salawatu min rabbihim.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
To masha Allah, barakallahu fik. To idan muka dibi waɗannan ayoyi za mu ga tun kafin a halicce mu, tun kafin jarabawa ta zo muna, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyanar muna a bayyane akan cewa zai jarabe mu. Wala nabluwannakum bi shay'in, lallai za mu jarabe ku da wani abu min al-khawf wal ju', na daga tsoro da yunwa, wa naqsin min al-amwal, da tauyewar dukiya, wal anfusi, da rayuka, was samarat, da kuma amfanin ƴaƴan itatuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Bashir sabirin, kai albishir ga masu haƙuri. Yanzu muka duba nan Ubangiji ta'ala ya ce lalle wallahi za mu jarabe ku da wani abu na daga tsoro. Misali zaka ga ana cikin aminci, ana cikin zaman lafiya, ana cikin kwanciyar hankali, kamar yadda muka ɗauki ƙasarmu nan Nijar muke a can shekaru na baya da suka gabata. Zaka ga ko zaman lafiya aka tashi, ko da a sauran ƙasashe, zaka ga ita Nijar ana kwatamcinta da in ta rasa komai, to amma Allah ya mata wani babban arzikin da kuma bai masa sauran ƙasashe ba, shine kwanciyar hankali da zaman lafiya. To ashe lokacin da muke cikin zaman lafiyar nan da kwanciyar hankalin nan, to mu tabbatar da cewa fa akwai fa wani lokaci wanda zai zo, Allah fa zai jarabe mu akan wannan zaman lafiyan da kuma wannan kwanciyar hankalin, Allah fa zai jarabe mu da kiwoshin waɗannan, shi ma akwai manufa, akwai hikimomi na Ubangiji a cikin wannan. To misali ai kuma a kwana a tashi sai muka tsinci kanmu cikin irin kuma abin nan da Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana akan cewa zai jarabe mu. Zaka ga wasu jahohi da wasu garuruwa da wasu wurare, zaka ga akwai wato rashin natsuwa na tsoro saboda abubuwa da suke faruwa. Haka kuma matsaloli irin na yunwa, kamar yanzu misali, ko da misali a ce a irin waɗannan shekarun da kuma sauran shekaru da suka gabata, zaka ga waɗansu yankuna, wani wuri sai ka ga gwargwado in amfanin gona ne, zaka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da amfani mai yawa. A waɗansu wurare kuma zaka ga su kuma an jarabe su, an samu tauyewa ta waɗansu abubuwa. Haka kuma hasarori na rayuka, yawan mutuwa ta hanyoyi da yawa, imma ta fuskar yaƙi, imma ta fuskar annoba, imma ta fuskar cuwurwuta, imma ta fuskar sarwan matsaloli waɗanda zaka ga Allah maɗaukin sarki ya jarabi al'umma wato da yawan mutuwa. To haka kuma da sauran abubuwa na amfanin itatuwa, sai ka ji an ce shekara kaza babu irin nau'in abu kaza na abinci, shekara kaza babu irin abu kaza na kaza. To duka biyun a matsayin mutum, matsayinsa na musulmi mai imani, duka biyun duka ɗaya ne a wajensa, jarabawa ce daga wajen Ubangiji. Wanda Allah maɗaukin sarki ya yi ma ni'ima, Allah ya masa ni'imar ce dai ya jarabe shi, wannan namiji ko mace. Wanda Allah maɗaukin sarki ya tauye masa wani abu na ni'ima, shi ma Allah maɗaukin sarki ya tauye masa ne wani abin nan da aka tauye masa na ni'ima. To amma ina ne matsala take? Shine wajen tabbatuwa akan mu fahimci cewa su fa jarabobi ko Ubangiji ta'ala yana yi mana su ne da manufofi daban-daban, yana yi mana su ne saboda hikimomi daban-daban. To amma da yawa daga cikin mutane in suka samu ni'ima sai kaga suna tare da Ubangiji, in suka samu kishiyar ni'ima kuma sai kaga kuma sun saki hanyoyi waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ɗora su a kai, ko hanyoyi waɗanda shari'a ta addinin musulunci ta ɗora su a kai. To daga nan ne kuma sai ga mu ta yi hasara duniya da lahira, Allah ya tsare mu. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa cikin waɗannan ayoyin da suke a cikin suratul Fajr. Ubangiji ta'ala ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Amma ɗan adam, kaga ɗan adam idan ubangijinsa ya jarabe shi, ya karrama shi, ya girmama shi, ya darajanta shi, to sai ka je yana cewa Ubangiji na ya karrama ni, kenan nan tayi daɗi. Saboda irin kalar abin da yake so, to Ubangiji ta'ala gwargwado ya bashi. Saboda haka sai ta ganin wato Allah ya yi masa, Allah ya bashi kaza, in mace ce Allah ya yi mata, Allah ya bata kaza, Allah ya sa su cikin ni'ima, Allah ya sa su cikin wadata, Allah ya sa su cikin arziki, Allah ya ba su kaza, Allah ya ba su kaza. Fa yaqulu rabbi akraman. Zaka yana cewa Ubangiji na ya girmama ni, ya karrama ni. To sai Allah ta'ala ya ce wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu. Amma idan Ubangiji ta'ala ya jarabe shi, wato ya ainihin tauye masa arzikinsa dan a gwada shi, sai Allah madaukakin sarki ya rirrike masa waɗansu abubuwa waɗanda Allah madaukakin sarki ya kaddarce shi da su, ko kuma waɗanda zai bashi su, amma gwada shi ake so a yi. Fa yaqulu rabbi ahanan, sai kaji yana cewa Ubangiji na ya walakanta ni. To kaga ashe in muka ɗauki waɗannan gaɓoɓin guda biyu, ashe da ni'ima da kishiyar ni'ima duka jarabawa ce daga wajen Ubangiji. Wanda a cikin ni'ima bai hi wanda a cikin rashin ni'ima ba a wajen Allah, duka gwada ku ne za a yi. Wane yana da lafiya, wane baya da lafiya, da lafiya da rashin lafiya duka jarabawa ce. Wane yana da arziki, wane talaka ne, da arzikin da talaucin duka jarabawa ce. Wane yana da matsayi kaza ko wanda tana da matsayi kaza, da matsayin da wanda baya da matsayin duka ibtila'i ne min Allah, duka jarabobi ne. Menene ake da buƙata a gare mu? To shine duk lokacin da irin waɗannan abubuwa Ubangiji ta'ala ya jarabe mu da su, to mu kama waɗansu hanyoyi waɗanda za mu samu tsira, mu samu mafita a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala.
To na daga cikin hanyoyi na gaba-gaba waɗanda duk wanda a cikin wata kalar matsala daga cikinmu, kowace irin kalar matsala ce. Yanzu misali a ɗauka, in aka ɗauka ta ɓangaren mata da yake muna gaban ƴan uwa mata, a ɗauka yanzu misali a ce kina fama da waɗansu matsaloli, jarabobi na zamantakewar gidanki, tsakaninki da ke da mai gida, matsaloli iri-iri, bala'o'i iri-iri, masibobi iri-iri, abubuwa sun ƙi ci sun ƙi canyewa, kya rasa yadda zaki ki samu mafita. To sai ki mai da hankalinki, wato ki kashe kunnuwanki, ki saurare na basira, ga mafita a cikin tsari na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ki riƙe gan ki sha mamaki, zaki ga matsalar da kin daɗe da ita shekaru shekaru, ki rasa yadda zaki, bi iznillahi subhanahu wata'ala zaki ga cikin ƙaramin lokaci Allah madaukakin sarki ya baki mafita. To wata ba matsala ta tsakaninta da ita da mai gida ba, a'a, gurgudu wannan fuskar Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima, babu wani tashin hankali, babu waɗansu musibobi, gurgudu ana cikin aminci da koshin lafiya da zaman lafiya. Amma ina ne matsalar ta take? Matsalar ta ita ce tsakaninta da 'ya'yanta. Kamar yadda yanzu in muka ɗauka cikin waɗannan lokuta, akwai jarabobi da masibobi na ƙarancin biyayya tsakanin ɗiya ga mahaifansu. To ita babban larurar ta duka ita ce ya za ta yi da ɗanta kaza, ya zane mata abin da ya zane mata kaza, ƴarta kaza ta zane mata abin da ta zane mata kaza. To kashe kunnuwanki, ga mafita. Allah maɗaukin sarki zai daidaita miki al'amuranki tsakaninki da ke da ɗiyan nan da suka zane miki abin da suka zane miki. A'a, wata ba tsakaninta da ‘'ya'yanta ba ne, matsalar ta tsakaninta da abokan zamanta. Kamar misali a ce abin da muke cewa kishiyarta ko kiyoshinta, ‘yar uwarta abin ke zamanta ta zane mata abin da ta zane mata, ta zane mata kaza ta, to kashe kunnuwanki, ga mafita yadda zaki samu mafita daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, shi gyara miki, shi daidaita miki al'amuranki na zamantakewa. A'a, wata matsalolinta ita abu kaza ne, ko menene dai na rayuwa, to ki tsaya ki lissafa menene matsalarki, me yake damun ki, wani abu ne ya dame ki, ya sha miki kai, ki rasa yadda zaki. To ki mai da hankalinki a ƙarƙashin waɗannan ayoyin da insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu karanta, da waɗannan hadisan insha Allah Tabaraka wa ta'ala da za mu ambata, har ma da bayanai na magabata wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu samu mafita daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In muka ɗauka matakin farko dai dama cikin samun mafita a cikin al'amura shine tsoron Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Na'am. Wa man
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Wa yarzuquhu
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Wa may yatawakkal
ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
To masha Allah. To sai mu mai da hankali mu sa lura sosan gaske. Allah ya kawo mu gaba wadda duk abin da yake damun mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai dai wani abu na gaba, amma ba dai wanda muke ciki ba yanzu. Har dai muka yi riko-riko na gaskiya, muka yi riko da yaƙini, insha Allah Tabaraka wa ta'ala ko mafita ko ta zo. Domin ana cikin matsaloli iri-iri, ana cikin jarabobi iri-iri, kuma wannan namiji ne shi ko mace ce ita. To mu mai da hankali mu fahimci abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a wannan ayar. Yace wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai saka masa mafita. Allah maɗaukakin sarki zai samar masa da mafita. Ubangiji subhanahu wata'ala zai bashi mafita. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya masa mafita a cikin kowane kalar al'amarinsa. Malamai suka ce kowane irin kalar ƙunci ne mutum yake ciki, ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya ji tsoron Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ko zai bashi mafita daga cikin wannan al'amarin. To, ga gaɓar farko, yanzu tsakanina da Allah, misali ni da ke magana, ina cikin wata matsala tsawon lokaci, na buga, na buga, na buga, na kasa yadda zai in samu mafita a cikin wannan al'amarin. To mafita ta farko gashi shine sai in tambayi kaina, shin Wai ina tsoron Allah ko ban tsoron Allah? To in ina tsoron Allah, to mafita ko ta zo, domin duk wanda ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu makhrajan, Allah maɗaukin sarki zai saka masa mafita, zai samar masa da mafita, Allah zai bashi mafita a cikin al'amarin nan da yake damun shi, ko wani irin kalan al'amari ne. Yanzu misali kamar ku da kuke zamne, misali mun ce akwai matsaloli na zamantakewa, in tsakaninki da Allah da ba ku zaman lafiya tsakaninki da ke da mijinki, kina tsoron Allah, sai ki tambayi kanki. To kuma alamomi na tsoron Allah, ai kai mai tsoron Allah ai a bayyane suke a gare ka, domin attaqwa hahuna, tsoron Allah yana nan a cikin kirjinki. Ke in kina tsoron Allah kya sani, in baki tsoron Allah kya sani. To daga cikin abin da zaki auna kina tsoron Allah, shin abin da duk Allah ya umarce ki gwargwadon iko kina aikatawa ko baki aikatawa? Abin da Allah ya hane ki, kya nisanci wannan abin gaba ɗaya, kya hannu daga gare shi, ko kuma a'a kya bar sarwa kya ki barin saura. Ashe kya ga a nan in mutum yana cikin larura bai jin tsoron Allah, ashe kaga bai kama hanyar da zai samu mafita ba daga wajen Ubangiji. Saboda sai in mutum ka kasance mai jin tsoron Allah, Allah sai shi baka mafita. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Shin da Allah zamantake ki da mai gidanki, haƙoƙi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora miki, aka ce ki sauke. Ya kasance bawa mai jin tsoron Allah, sannan kuma ya san kalar abin nan da yake a cikinsa, ya ne zai yi samu mafita a cikin wannan al'amari. Ashe dole sai musulmi ya zama mai tsoron Allah, sannan Allah maɗaukin sarki yake shiga cikin al'amuransa, ya ba sa mafita a cikin al'amuransa kowane irin kalar al'amari. Ubangiji ta'ala ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ma zai arzikitar da shi, ya arzikitar da shi ta inda baya zato. Menene matsalar ki? Matsalar ki abu kaza ce. Ke da kike fama da larura ki ko matsalar ke kika san abin da damuwar ki. To ki ji tsoron Allah. In kika ji tsoron Allah, Allah zai fidda ki daga cikin wannan abin da kike a cikin sa, to kuma Allah zai buɗe miki wata hayya ta natsuwa, ta arziki, ta inda ma baki taba zato baki taba tsammani ba. Sai ki ga wannan abin naki ya zan labari, sai dai ki tuna, kai Allah sarki, lokacin nan ko ana cikin abu kaza, wallahi damuwa kaza da tayi min kaza, tayi min kaza, na rasa yadda zan yi, ashe abu kaza ne an matsala. To kina ko riƙewa da wannan abin nan kazan nan ku sai ga Allah madaukakin sarki ya baki mafita a cikin al'amura. Wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, wannan abu na biyu kenan, ko mu ce abu na gaba kenan. Daga cikin mafita a cikin al'amura na matsaloli, mai son ya samu mafita Allah maɗaukin sarki ya yaye masa duk abin da yake damunsa, wannan namiji ne shi ko mace ce ita, mutum ya dogara ga Allah, wanda shine haƙiƙanin dogara. In ki haka ka dogara ga Allah. Akwai abin da shi kuma in ki hakan nan, a'a, wauta ce kika yi ko sakaci ne kika yi, amma sai kina ganin kamar kya dogara ga Allah, alhali abin da kika yi baya da alaka da dogaro ga Allah. Yanzu misali, kina fama da rashin lafiya, to kaga sai ki dogara ga Allah, ki san cewa wannan rashin lafiyar wato jarabawa ce wadda Allah maɗaukin sarki ya jarabe ki da ita. Akwai mafitoci, akwai hanyoyi, akwai darajoji, akwai falaloli, akwai ɗaukakoki masu yawan gaske a cikin wannan jarabawa ta rashin lafiya. In kika yi haƙuri, kika mai da al'amarin ki ga Allah, Allah maɗaukin sarki zai tabbatar miki da abubuwan da to duniyar ilimi dai ta duniya babu wanda zai fassara miki ma'anar abin da Allah zai miki sai Allah da ya halicce ki. Domin shi sakamakon hankuri Allah kaɗai ya san shi. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lalle su masu haƙuri ana cika musu ladar su ba tare da bincike ba. Ashe kallar matsalar da mutum yake ciki, in mutum yayi dogara ga Allah, dogaro na gaskiya, yayi haƙuri, to Ubangiji subhanahu wata'ala yana bashi wata irin lada da wata irin falala da wata irin darajar da babu wanda ya sa adadin ta sai Allah madaukakin sarki. A nan ashe abin da za mu hankalta, shin wai kalolin matsalolin da muke ta fama da su a cikin waɗannan lokuta, wai da Allah muna tsoron Allah ko ba mu tsoron Allah? Sannan shin mun dogara ga Allah duk abin da ya same mu, Mun san daga Allah ne, da gaske da gaske muke har cikin zukatanmu, mun mai da al'amarinmu ga Allah, ko kuma muna shakka wai muna karkata al'amuranmu na jarabobinmu zuwa ga waɗansu daga cikin halittun Allah. To kaga nan kuma shi ma zaka ga mutane da yawa sun faɗi. Nan zaka ga mutane da yawa ta lallaɗe ta ɗauke su, Allah ya tsare mu. Yanzu a hankalce kuma abin da yake a bayyane, yanzu dan Allah duk musulmi ne matsala za ta samun shi ya dogara ga Allah ya ce wannan abin daga Allah ne, ko kuma a'a akwai mutane da yawa waɗanda in matsala ta same su ba sa mai da al'amarinsu ga Allah, suna sanya ma Allah kiyoshi a cikin abin da Allah kaɗai yake da iko akan shi, ko babu su? Wannan bayyane ne za mu ga akwai su. Yanzu bai aka yi rashin sa'a fa in kan ta ga ciwo, ko ba haka ba? Kai in kanki ga ciwo misali, yanzu haka ma ba a sani ba sanadiyar ciwon kan nan, yalla wani abinci na ma kika ci wanda bai daidai da yanayin ki ba, sai ya baki wata matsala kai na ciwo. A'a, yalla wani yanayi na ma na zahir rana, yanayin bai daidai da kalar yanayin jikinki ba, Allah ya jarabe ki sai kai ya fara ciwo. A'a, yalla wani abu ne ma da ke ce kika jawo ma kanki da kanki shi ma sanadiyar shi kanki ya fara ciwo. A'a, ibtila'i ne min Allah. Allah ya jarabe ki kawai dai yana son kanki yayi ciwo dan ki yi haƙuri ki maida al'amarin ki ga Allah, shi miki wata irin baiwa wadda kuma baki taba tunanin ta, baki taba zaton ta ba. Yanzu aka yi rashin sa'a fa yanzu daidai da kan mutum ga ciwo sai ka ji an ce kaza ne, ko ba halin da muke ciki ba yanzu, kan tana ciwo, a'a to wance fa sai ka tashi tsaye, wance sai ka kamba jikinki, kaga abu kaza da ya samu wance, kaga ƙarshen ta dai abu kaza ne, kaga abu kaza da wance take fama da shi, kaga dai abu kaza ne. To wannan fa ire-iren waɗannan abubuwa a cikin kalolin jarabobi suna sawa bawa sai ya mutu wallahi cikin jarabawa bai samu mafita ba. Rashin lafiya, matsaloli na rayuwa da sauran abubuwa, babu wanda yake da iko akan ya jarabi bayinsa da irin waɗannan abubuwa face sai Allah Maɗaukakin sarki. Akwai sabubba, amma sababi bai isa ya tasiri ba sai da izinin almusabbab wanda yake sabbaba su waɗannan sabubban. To kaga nan da yawa shi ma sai mun kula mun mai da hankali sosan gaske, duk al'amari ki mai da al'amarin ki ga Allah. To wance da kiga fa kina ta fama da matsala kaza, wallahi wance ta yi miki kaza, kada ki damu da wance. Wance babu abin da ta isa ta miki illa bi idnillahi. Abu kaza da kiga wani kaza yana fama da shi, wani wallahi sai ka kama jikinka. Yanayin nan kaza da kaga kana fama da shi, kaza ne aka, ko ba abubuwan da muke faɗa bayyana ba kenan. Jifa ce aka yi maka, iska ne aka turo maka, sihiri ne an kai maka, busu ne kina an kai, turbuɗe kina an kai, wurin kaza na tazo, duk da waɗannan abubuwa daga cikin rayuwarki. In ko suna cikin rayuwarki, fa wallahi allazi la ilaha illa hu sai mutu cikin matsala. Babu radda zaki samu mafita, matuƙar zuciyarki na haka da haka, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, babu ranar fita gare ki. Wance ce ta yi miki abu kaza ya same ki, sai ki dogara ga Allah, kaza da wance ta yi mini ya same ni, bai isa ya same ni ba illa bi izni wa, illa bi iznillah. Shine fa imani, shine tauhidi, kuma shine fa tawakkalin na gaskiya. Magana a tawakkul muke yi a matsayi na gaba na samun mafita a cikin jarabawa. Abu kaza da aka yi kinga kina fama da matsala kaza, to abin nan kaza fa bi iznillah ne, Allah ne ya jarabe ki da shi. To in bawa yana so ya samu hutu na zuciyarsa, yana so ya samu hutu na rayuwarsa, ko man ka tattara shi ka maida ma Allah, sai ka huta. Shine wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa, Allah ya ishe shi. Kishiyar wannan, to Allah jaye hannunsa yake yi daga cikin al'amuran bawa, sai ya bar shi da abin nan da ya dogara gare shi, ya maida hankalinsa ga wannan abu. Yanzu misali, sai Allah ya jarabe ni da nau'in wani abu kaza, misali ne muke yi. Yanzu da Allah ya jarabe ni da nau'in matsala kaza, sai ni ce wane ne. To wane ya kamata in ce jarabawa nan, ko kuma in ce Allah ne? A in ce Allah ne, in dai mai imani nake. Saboda shi wane bawan Allah ne, bai isa yayi wani, bai da mallakar cuta ko amfani, bai isa ya cutar ba, bai isa ya amfanar ba. In kaga ko ya cuce ni, to dan Allah ya jarabe ni ne ya bar shi ya cuce ni, kuma shi ma dan a jarabe shi ne, kuma jaraba shi shi mai cutar nan ta fi tsanani akan ni da ake cuta. Ba san muna fahimta. Abu kaza da kika ga ana yi miki, wance ce ke yi miki kaza, ita ta yi ki zama cikin bala'i bisa ga ke da ake yi ma, ko da kaga wannan abu ya same ki wallahi. Abu kaza da kika kina fama da shi na larura, wane ne yayi mini kaza, to wannan ne ya fi ki zama cikin larura fiye da ke da ki tsinci kanki cikin wannan abin da kika kina fama da shi, ko menene. Saboda ai shi kullum indai al'amari ne na zalunci, Ba wanda ake zalunta ba ne abin tausayi, abin tausayi azzalimi. La tazliman idza ma kunta muqtadiran fa dhulmu akhiruhu ya'tika bin nadami. Duk ƙarshen zalunci. To ko da a Hausance akan ce wai duk nisan jiha ina zata? Ƙasa zata. Duk abin da mutum yayi wallahi ko na alkhairi ko na sharri daidai da azzara kansa yayi ma. Wa may ya'mal mithqala dharratin khairan
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Duk wanda ya aikata aiki daidai da azzara na alkhairi zai gansa, wanda ya aikata aiki daidai da zarra na sharri zai gansa, domin kansa yayi ma. To ashe mu zan masu wato dogaro ga Allah, dogaro na gaskiya tare da riko da sababi. Ina fama da larura kaza, yanzu misali ke kina fama da larura kaza ta zamantakewa, kina fama da matsala kaza ta rashin lafiya, kina fama da matsala kaza ta fuskar iyali, kina fama da matsala kaza ta fuskar abokan zama, abokan mu'amala, abokan kasuwanci, abokan kaza, abokan kaza, ƴan uwa, dange, kina ta fama da larurori iri-iri. To ki mai da al'amari ki ga Allah, ki dogaro dogaro na gaskiya. Duk abin nan da ya same ni, babu wani abu da ya isa ya same ni face sai da izinin Allah. To matuƙar imanin mutum da takawar mutum da dogaro ga Allah na mutum bai kai irin wannan ɓangaren ba, bai kai irin wannan matakin ba, to mutum ko zai daɗe cikin larura, saboda ga hanyar da zai kama ne ya samu mafita bai ma kama ta ba, wata kilma yalla ma bai santa ba, to yaushe zai fita daga cikin halin da yake ciki? Saboda haka ƴan uwa, dukkanin al'amura a hannun Allah suke. Innal amra kulluhu lillah, al'amari duka na Allah ne. Duk abin da muka ga ya same mu daga Allah ne. Waɗannan jarabobi da muke ciki a waɗannan lokuta, mu san waɗannan jarabobi daga Allah ne. Abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza. Misali yanzu muka ɗauka, akwai ƙarancin rashin kuɗi, akwai ƙarancin abubuwa na kayan masarufi, akwai ƙarancin abinci, akwai ƙarancin kaza, akwai ƙarancin kaza, ga kuma matsaloli misali a ce na rashin lafiyoyi, ga matsaloli na damuwa, mutum kana zaune damuwa ta yi maka yawa, ka rasa inda zaka sa kanka. Duka wannan ka mai da al'amarinka ga Allah, kai riko da sababi, Allah madaukin sarki zai baka mafita. To kaga daga cikin waɗannan asbab na samun mafita daga wajen Allah, mu kasance bayu na gari masu tsoron Allah. Sannan mu kasance masu ilimi akan kallar abin nan da Allah ta'ala ya jarabe mu da shi. Sannan mu kasance masu dogaro ga Allah, dogaro na gaskiya. Kada ki taba bari shedan shi wasa da zuciyarki. Kada ki taba bari shedan ko san ranki shi yi wasa da imaninki. Ki zan babu kinan babu kinan. Wai dan Allah yanzu misali, akwai wanda in jaraba ta same shi, maimakon tun matakin farko ya maida al'amarinsa ga Allah, sai shi kama waɗansu abubuwa na daban. Wannan magana ce ta Allah. Wa idza masal insana durr da'a rabbahu muniban ilayhi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Allah ya tsare mu. Ubangiji ta'ala ya ce idan wata matsala, wata cuta, wani abu na jarabawa, wani abu na sharri ya samu ɗan adam, ya samu mutum, wato sai kaga ya mai da al'amarinsa ga Allah, yana ta addu'a, yana ta roƙon Allah. Amma idan Allah ta'ala ya musayya masa, ya yaye masa wannan abun, to sai kaga kuma wato ya kama waɗansu abubuwa na daban, amma kaga yana son ya kiyo shi ga Allah, sai shi manta duk halin da ya shiga ciki, kaga yana son ya mu Allah kishiya, ba dan komai ba, dai ya bata daga hayyar Allah. To Ubangiji ta'ala ya ce mai irin wannan ɗabi'a, wato ya ɗan ji daɗi ɗan kaɗan akan wannan butulcin da ya ma Ubangiji subhanahu wata'ala na sakin al'amarin Allah maɗaukin sarki da yayi akan cewa ya tabbatar da Allah ne ke komai, Allah ne mai iko akan komai. Domin masu irin waɗannan ɗabi'o'i, Ubangiji ta'ala ya ce lalle suna daga cikin ‘yan wuta. Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya tsare mu kuma Allah ya kiyaye mu. To ina ga kamar ana nuna mana lokaci yayi, wanda insha Allah tabaraka wata'ala kuma a nan za mu takaita. Yana abubuwan da dai muke da buƙata, wato ko mu ce talhisi abubuwan da ya kamata mu fahimta, wato shine shi ibtila'i soyayya ce daga Allah. Yanzu gashi in muka duba, ai gashi misali azumi yana tahowa, sauran bai wuce kwana ɗaya ba ko kwana biyu, amma za mu ga yanzu misali da yanayi ne ya fara canzawa, kamar wata kalma da zahi ya fara saukowa, ai misali ne ko kamar wata misali a ce ɗan kwanan bai akwai ɗan yanayi na sanyi sanyi, amma yanzu ga azumi kuma ga zahi na tahowa. In musulmi bai gane ba, sai shi ta ganin kamar wata annoba ce, mutum ya ta ganin kamar wata musiba ce, ai azumin da cikin wanga zahi, wanga larura, wanga musiba, ina. Ai shi gwargwadon jarabawa ka, gwargwadon ladarka da matsayinka a wajen Allah madaukakin sarki. Ashe Allah madaukakin sarki shi ya fi kai mai imani, Allah ya fi tausayin ka da kanka da kanka.
To sai kaga Allah ya jarabe ka da kalar wani abu, kai hankuri. So ne yasa Allah madaukakin sarki yake maka waɗannan abubuwa. Ubangiji subhanahu wataala Allah ya fahimtar da mu haka. Abinda muka faɗa muka yi daidai, Ubangiji ta'ala Allah ya datar da mu da samun lada. Wanda muka faɗa muka kuskure kuma Ubangiji subhanahu wataala Allah ya yafe mana kuma Allah ya gafarta mana. Ubangiji ta'ala Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komi, wanda ya kaddara haduwar mu a cikin wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith a wannan rana ta Asabar 28 da wata na Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 9 da wata na watan uku, watan Maris, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. ‘Yan uwa, wa'azi ya rige ya gabata kuma ga lokaci yana ja, kamata a ce an tsaida a haka. Muna wa malam addu'a Allah subhanahu wataala da ya saka da alkhairi bisa wannan muhadarar da ya yi mana ilqa'i akan abin da ya shafi jarabawa. Ni maudu'i na ba sai na gabatar da shi, lokaci ya riga ya ja. Ya dai abin da zan faɗa a takaitan takaitawa ƴan uwa, amfanin wa'azi shine aiki da shi. Amfanin wa'azi shine ayi aiki da shi. Musamman ma malam ya buƙaci ya ilqa'in wannan mawdu'i ne saboda mafiya yawan al'umma idan Allah ya jarrabe su suna rabuwa da imaninsu. Ba maza ba, ba mata ba, mafiya yawan al'umma baka gane mutum nagartacce ne mai imani da gaske sai Allah ya jarrabe sa. Kuma ai da man ka'ida ta Allah ne, in Allah yana son ya gwada imanin ka ya jarrabe ka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ashaddun nasa bala'an al-anbiya. Cikin al'ummar, cikin halittun Allah baki ɗaya ba wanda ya kai annabawa shiga cikin jarabawa, saboda su ne ɗan gatan Allah. Kuma inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, Allah in ya so mutum da alkhairi sai ya jarrabe sa. Ashe jarabawa a rayuwa alama ce ta cewa Allah yana son ki ko yana son ka da alkhairi. To kuma kullum idan Allah ya jarrabe ka, to son ake kada ka yarda imanin ka yayi tangadi, ka zamanto mai cikakken imani. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da imani a zukatanmu. A gurguje akwai abu guda 13 da zan faɗa. Tuna riga an yi ban cewa hanyoyin da ya kamata mutum ya tsira a cikin watan Ramadan. To a gurguje za mu faɗa saboda lokacin ya riga yayi. Malami suka ce daga cikin hanyar da ya kamata mutum ya samu tsira a watan Ramadan, kuma a ce wane ya ribanci watan Ramadan, to akwai ababe kamar haka. Abu na farin, imsakul jawarih anil ma'asi wasti'maliha fi ta'ah. Da duk wanda yake son azumin sa ya zamanto ka tsira a watan Ramadan, kuma ka zamanto cikin bayin Allah da Ubangi subhanahu wataala zai intar a cikin watan Ramadan, domin ya tabbata a hadisin manzon Allah cewa a duk dare na Allah, a duk dare na Allah akwai mutanen da sun cancanci shiga wuta, sunan suna cikin ƴan wuta, amma duk daren Allah alfarman watan Ramadan sai Allah ya ce a cire su daga wutan a kai su aljanna. Duk dare na Allah, kullun adadin Allah ɗaya ya san adadin mutanen da yake cirowa daga wuta a kai su aljanna kullum a cikin watan Ramadan. To ƴar uwa, ya zani na zamanto cikin wa'annan mutanen da Allah zai wala Allah subhanahu na can Wala Allah naki na can. To ya za a yi a ce mun ribanci azumin mu har in ma muna can Ubangiji ya kaddara muna cikin wa'inda za a kai aljanna. Sannan kuma kada mu manta, a duk shekara Ubangiji yana bilankin arzikin dan Annabi Adam ne a cikin watan Ramadan. Abinda zaki samu na rayuwa, da abin da zaki samu na haihuwa, da duk abinda mutum zai mora na rayuwa, da asara da jarrabawa, to ana rubuta shi a cikin watan Ramadan. To hanya ta farin danki zamanto kin tsira a watan Ramadan, a ce kin yi azumi mai da wanda datacce, shine ki kame jikinki game da duk wani sabon Allah subhanahu wataala, kuma ki sanya jikin a wajen bin Allah subhanahu wataala. Idan aka ce jiki, aljawarih, jawarih gabobin mutum guda bakwai ne. Gaba ta farin idanu, akwai buƙatar idanki ki kare su da kallon duk abin da yake haramun ne. So da yawa akwai kurakuran da muke yi a cikin azumi, wanda koda baya cikin muftirat, abin da ke kare azumi, amma yana rage ladar mutum kuma yana sanya azumin yake yin ƙarfi. Shine galiban wasu daga cikin iyaye mata da yaran mu har ma da maza, idan aka ce watan Ramadana yayi, bayan an yi da aikace aikacen da ake ƙarfe 10 na sahe, sai ga an shiga daki an kunna Indiya na ta kallo sai azhar. Alhali ko ƙasar mahaukata an san wannan abin sabon Allah ne. To akwai buƙatar ki kare idanki da kallon abin da yake haramun, haka ki kare kunnanki da sauraron abin da yake haramun, ki kare hannayenki da aikata abin da yake haramun, ki kare kafafinki da tafiya inda yake huri ne na haramun. Sannan kuma kai amfani da wa'annan gabobin wajen bautawa Allah. Idan ki zamanto ba abin da yake kalla sai alqur'ani. Kuma bari ba ku wani sirri, duk mai son ta kare rayuwarta ta duniya lafiya da ita idan ta tamar, inji masu ce ba abin da ke gyara idanu a duniya kamar kallon alqur'ani. Daga lokacin da mutum yake buɗe alqur'ani yana kalla, da ikon Allah zai tsuho da idanunsa lafiya lau a duniya. Abu nabi ɗan uwa, hanyar samun tsira shine mutum ya azumci watan dan Allah, ka azumci wunin dan Allah. Idan mutum kina yin azumin ne ba dan an dota su ba, ana yi a matsayin al'ada, a ibada ce, to ki dan neman yardar Allah subhanahu wataala. Abu na uku a gurguje, qiyamu laylihi wa aqallaha salatu tarawih. Idan mutum kakki yarda azumi yazo ya wuce baki qiyamul layli ba. Alal aqall a ce tarawih da ake yi bayan sallar isha, to ke ma kina halarta, kina zuwa. Kuma galiban wa daga cikin mata ku kiyaye, za a je tarawih ayi sallah a dawo, amma kafin a za a shigo gidan ladar gaba ɗaya kun aje ta a hanya, dan kafin a zo sai an yi tsago masu hanya. Ba haka bane? Wai masallaci an tafi sallah aka jefa, an je bautar Allah, amma gabanin a iso gida to duk ladar da aka samu an baro ta a can saboda surutu. To alal aqall ki zamto ki tarawih, kiraya wa'annan darurukan da sallah. To na daga cikin abin da ke sanya mutum ya tsira, domin ya tabbata hadisin manzo Allah san cewa ba wani abu da an annabi Adam zai yi ya samu kusanci da Allah fiye da yayi nafila. Abu na gaba na huɗu ɗan uwa, mudarasatul qur'ani wa kathratu tilawatihi wal istima' ilayhi. Ana son in kina son ki tsira a cikin watan Ramadana, inji malamai, to ya zamanto kina fa in kina mudarasar alqur'ani kuma kina yawaita karanta shi. Aka ce mudarasar qur'ani shine mutum ya dinga hararo ma'anar alqur'ani. Ki ɗauki aya guda a qur'ani mai girma, ki dinga tadabburinta, kina ƙoƙarin ki hararo ma'anar abin da ke cikin wannan ayar. Sannan kuma ki yawaita karanta shi alqur'ani mai girma. In baki iya karantawa ba, to kuma kad a waye gari ba ki saurare, ya zamanto alqur'anin kina saurara. Kuma kowace za ta iya, ku gwada ku gani, alal aqal ya zamanto cikin baki komi ba a ce qur'ani a wata da kin sauke alqur'ani mai girma bane mai sauƙi, amma da wanda Allah ya sauke ma. Yanzu da zaki doka duk sallah ta farilla ki buɗe qur'ani ki karanta safaha guda huɗu ki like, to a ikon Allah in zaki wannan safahar kullum duk sallah ta farilla shahi huɗu, duk sallah shahi huɗu, kaga muna da sallah guda nawa?
Guda biyar. In kika hada huɗu so biyar nawa kenan? 20 ko? To a wata guda kin karanta Alqur'ani mai girma da ikon Allah. In kina so ki sauka bi kenan, duk sallah ki karanta shahi shahi takwas, sai kin sauke Qur'ani so bi a watan Ramadan. To idan baki iya karantawa ba, kada ki haranta wa kanki sauraron Alqur'ani, to ki saurara, domin Alqur'ani natsuwa ta, kuma akwai alkhairi da albarka cikin sauran Alqur'ani mai girma. Abu na biyar shine aljudu wal karam wa it'amu at'am, khassatan alfuqara wal masakin. Daga cikin hanyar tsira da mutum zai tsira a watan Ramadan shine ka zamanto mutum mai karanci, mutum mai yawan kyauta. Ba a son rewa. Annabi ya ce mu kiyayi rewa, domin ita ta halakar da al'ummar ta gabace ku. Ana buƙatar ki zamanto mai yawaita sadaka, mai yawaita kyauta, musamman ma ciyar da abinci. Mu yanzu duk tunanin mu adashi in an ɗauko a gyara daki, amma ba mu taba tsara ba, ko ana samu ɗan kaɗan ne wanda za ta shiga adashi don watan Ramadana ya zo ta ciyar da miskinai. Ana yi a ce gashi kin shiga adashe wai saboda manufarki in Ramadana ya zo ki dinga ciyar da abinci. Ku ji abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah ce duk wanda ya buɗa mai azumi baki, duk wanda ya buɗa wa mai azumi baki, mutum ne yayi azumi sai ka Buba shi abin da zai ci yayi budin baki a wannan ranar, manzon Allah ce za a baka irin ladar da Allah ya basa. In Allah ya bashi lada miliyan 1, to kai Allah zai baka lada miliyan 1 ne kai ma, kuma banda ga ladar ka can ita ma tana jiran ka. To na da ka buɗa mutum 10 baki, ina da kuma ka riƙe kullum mutum biyu, ka riƙe koda mutum biyu misalin a kwana 30 ko kwana 29, a ce Allah ita ladar azumi fa ba wanda ya san abin da Allah yake baiwa mu azumi sai shi Allah kawai. Ba wanda ya san irin ladar da Allah yake baiwa mai azumi sai shi Allah. To a kaddara mutum yayi azumi sai Allah ya bashi lada miliyan 2, ke kuma wannan kin bashi abincin budin baki su biyu ne, sai aka ba su lada miliyan 2, Allah zai baki lada miliyan 4 ne, kuma ga naki na azumin. To ina da kin yi wata guda kina ba su abinci. To amma dan Allah in za a kyautan abinci kuma a dinga kin ba da abinci mai na alfarma, sai kaga ni abin da ke bata min dare a ƙasar nan, wai kaga wai babban abincin da ake taimaka mutum ya irin da azumi da kishirwa, wai kaga magariba ta yi an tarbe shi da ruwan koko. Haba da Allah, da Allah, ko ruwan sabara da Allah, ina wallahi a nemo wani abinci lahiyayye wanda zai mayar masa da lafiyar gangan jikinsa. Ba na ce ba kuskure ba ne, amma tsakani da Allah kai kin zo ki hada omelette da frites da wace ce ki ci, kuma ki ba mutum koko ki ce ki samu lada da yawa. Tsakani da Allah abun bai yi ba. Tsakani da Allah a dinga dan abun nan. Kuma ba na ce ba a diba cikin kayan mai gida, a yi a cikin naki, saboda idan kika ciyar da mai azumi a cikin kayan da mijinki ya kawo, ladar tashi ce ba taki bace. Eh, ladar tasa ce saboda shine ya kawo. To amma idan kina son ki samu ladan, to ke ma ki sa naki gudunmuwan. Allah ya datar da mu. Abana shidda ƴan uwa, shine yawaita nafilfilu da kuma abin da zai sa mutum ya samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Irin ki riƙe sunanin rawatib. Annabin Allah yake cewa man salla fil yawmi 12 raka'a bana Allahu lahu baytan fil janna. Duk wanda yayi sallah raka'a guda 12 a wuni, nafila ba farilla ba, in ka riƙe Allah zai gina maka gida cikin aljanna. Allah zai gina gidan ne da sunanka. Ki raka'a guda biyu biyu so biyu so biyu a kafin azhar, raka'a nawa kenan? Hudu. Bayan azhar ki biyu, nawa kenan? Shida. Bayan magariba ki biyu, nawa kenan? Bayan isha ki biyu. Na'am, goma ga can shidda a azhar, Raka'a huɗu kakin azhar, biyu bayan azhar shidda, bayan magariba biyu, bayan lisha'i kafin subahin biyu. Duk wanda ya riƙe wannan, manzon Allah ce Allah zai gina masa gida cikin aljanna. To mu yawaita nafilfilu, kuma nafilan ma ba ta sallah ba kadai, a'a, cikin kowane abu akwai nafila, cikin kowane abu akwai nafila. Sannan kuma abana na bakwai, ɗan uwa, shine ƙoƙarin ciyar da mai azumi koda shi na da kuɗi, koda ko mai hali ne, in dai azumi shike yi to ana ciyar da shi domin akwai lada a ciki. Abana takwas, ɗan uwa, wanda ya shafi maza ne saboda mata ba su kai itikafi ba ko, shine ana son mutum ya itikafi a kwana 10 ƙarshen watan Ramadan. To abana tara, yin haƙuri da cutar da duk za a miki cikin watan Ramadan. Ki haƙura da duk irin cutar wadda za a yi miki a watan Ramadan. Anan nake cewa ƴan uwa na, iyaye na, dan Allah habaice habaicen nan da karin magana da wace ce duka a doke su a tattara a liƙe har watan Ramadan ya wuce. Eh, ka san mata ku ba arba ku da ƴan maganganu, to duka ki kunshe su wuri guda ke maida su dekoti har Ramadan ya wuce in kina so ki doko. Eh, amma dai a Ramadana to a zauna dan a zauna kuru. Ya zamanto mun haƙura duk irin abin da za a bi ki dan ranki ya ɓaci, to ki haƙura. Inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Abuna na goma, ƴan uwana, shine ƙoƙarin kirdadon daren Lailatul Qadr. Kar ki yi wasa a wajen raya daruruwan ƙarshe na Ramadana domin ki dace da alkhairin da ke cikin Lailatul Qadr. Annabin Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, idan aka shiga goman ƙarshen Ramadana tashi yake da shi da iyalinsa ba sa kwana. Kuma siffa ce ta bayan Allah, Allah ya faɗa, Allah ta tajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. To ana son ka kikir dadon, saboda ita Lailatul Qadar in mutun ya dace da yin ibada a ciki, Allah ya miki arziki kika samu dacewa da ita. To ku ji da kyau, ibada ɗai da zaki, ibada ɗai da zaki a daren Lailatul Qadar, ibada ɗai da zaki a daren Lailatul Qadar, ibada ɗaya idan Allah ya karɓa miki to tafi ibadar shekara 83 da wata 4. Abu ɗaya da zaki na alkhairi wanda Allah zai karɓa yafi alkhairi bisa ibadar da zaki riƙe ki shekara 83 har da wata 4 kina yin ta. To ashe dole sai mun kama jiki wajen kirdadan wannan daren, Allah ya dacar da mu da shi. Abana 11 in wa a gurguje shine kada mu yi kasala game da ambatan Allah, mu yawaita zikiri, mu yawaita ambatan Allah, mu yawaita ni ambatan Allah. Kuma ba kalma mafi girma da Allah ya fi ƙauna irin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Aga su da biyu ba wata kalma mafi girma da Allah ya fi ƙauna kamar mutum ya dinga faɗin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sannan kuma mu yawaita addu'a, musamman ma a wajen shan ruwa. Mu ji da kyau, annabin Allah ke cewa thalasu da'awatin la turad, addu'ar mutum guda uku Allah bai mai da ita. Idan mutum uku suka yi addu'a, Allah ya wa kansa alƙawari in dai za su roƙe sa sai ya karɓa musu. Daga ciki akwai addu'ar mai azumi. Duk lokacin da kika zo budin baki bayan kin sha ruwa, dama a musulunci ya karanta da mu addu'ar shan ruwa, dhahaba adh-dham'u wa btallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. To idan aka yi da addu'a, kika yi da budin baki, ana yin addu'a ne bayan an sha ruwa ba bakakin shan ruwa ba. To ana son mutun ya addu'ar ki dinga yin addu'ar, dinga yin addu'ar ta roƙon Allah bukatunki na alkhairi, duk abin da zaki roƙi Allah subhanahu wataala a lokacin da kika sha ruwa Allah yana karɓa. Sannan kuma a yawaita istighfari.
Mu kusa istighfarin ma har yanzu ba a gane ba, ana ta zuwa makaranta amma har yanzu wallahi akwai su gane da ake istighfarin ba. Allah inda ba ga jina wuce, inda ga jina wuce, inda su har yanzu ba a fahimce da ake yin istighfarin ba. Sai ga jana astaghfirullah, an wuce wannan yayi biya suke kamar astaghfirullah, astaghfirullah, imma astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kin yi istighfari, ina neman gafarar Allah kuma ina roƙon Allah ya yafe min. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma mu yawaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, mu yawaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam salati. Abu na kusan ƙarshe in uwa, da duk wanda Allah bai wa dama daga cikin ayyukan da ke sa mutum ya wange lafiya kuma azumin sa ya karɓa, akwai umara cikin watan Ramadan, akwai yin umara. Abu na ƙarshe shine riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadan da kuma ladubban da musulunci ya karanta. To miye sunnar annabi a cikin azumi? Manzon Allah ya karantar da mu a dinga yin sahur. Duk kuma ta dai sahur kuwa azan wata sahur biyar take yi wata ba. Sahur biyar akwai da sahur biyar. Wallahi wallahi akwai da sahur biyar take yi. Ƙarhe ɗaya ta ci, ƙarhe biyu ta wani ta tura, ƙarhe uku duk awa bayan awa sai ta tura. To ba laifi ai sahur, musulunci ne ce tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Su suna fahimta abin da yake faɗa, sun san da haka ne. Eh, a dinga yin sahur, sannan kuma ana son a jinkirta yin sahur, ba a son a yi gaggawan yin sahur ke jinkirta shi ake yi. Sannan kuma abu na biyu, a yi gaggawan buɗin baki, a yi gaugawa wajen yin buɗin baki. Sannan kuma an sace duk abin da yake ɓata azumi. Akwai abubuwa kusan guda 10 suna ɓata azumi. Daga ciki akwai cin abinci da gangan. Duk wanda ya ci abinci da gangan azumin shi ya lalace. Duk wanda ta sha abin sha da gangan ba bisa mantuwa ba da gangan azumin ta ya lalace. Sannan kuma akwai dagangancin yin amai, duk wanda ta yi dagangancin yin amai azumin ta ya lalace. Sannan kuma akwai abin da ya shafi saduwa. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Kasancewar lokacin yayi, a nan ya kamata mu kwana. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah subhanahu wataala ya nuna mana wata Ramadan lafiya, ya ba mu iko azumta lafiya, ya kuma sanya muna cikin bayinsa intattu a cikin watan Ramadana. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Muna tawassuli da wannan taron da muka yi, duk mai buƙata ta alkhairi Allah ya biya mata. Allah ka san mu, ka san bukatunmu, Allah kai biyan bukatu, Allah ka biya muna, Allah ka gafarta muna, Allah ka sanya muna cikin wanda su samu dacewa da gidan aljanna cikin wannan wata na Ramadana. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.